أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Zulkida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 6 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu a yau za mu ɗaura daga yadda muka tsaya a darasin da ya gabata cikin karantarwa da muke yi na guzurin mahajjata, domin ilmantar da mahajjata dangane da yadda za su gudanar da ibadan aikin hajji cikin sauƙi bisa karantarwan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah ya bamu ikon faɗan daidai da kuma yin amfani da abin da za a faɗa ga wanda suka saurara. Insha Allahu a darasin da ya gabata mun yi bayani akan wajibai na aikin hajji. Wajibai na aikin hajji suna nan kaman haka. Na farko ihram, wanda ake ɗaukansa daga miƙati. Na biyu fiskantan Mina ranar 8 ga watan Zulhijja, wanda shine ranar tarwiya. Sai kuma alwuqufu bi Arafa, tsayuwa a Arafa ranar 9 ga wata. Sai kuma attawajjuhu ila Muzdalifa ba'da gurubi shamsi yaumi tasi'i, a fiskanci Muzdalifa bayan rana ya faɗi ranar 9 ga wata ɗin. To za a fiskanci Muzdalifa a je a haɗa sallan magariba da isha kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ranar 10 shine ranar jamra, jamratul aqba, ranar da ake jifa kenan. Sannan kuma ranar da ake yin lahiya, ake soke dabbobi, ake yanka dabbobi na ni'ima wanda Allah Ubangiji ya ce a gabatar a wannan ranan. Sai kuma yin aski ko kuma saisaye, sannan kuma tawafi, sannan dawowa zuwa Mina da kwana 3, wato ayyamu tashrik kenan da ake faɗa, wanda Allah ya ce waskurullaha fi ayyamin ma'dudat. To waɗannan kwanaki za a yi su a nan Mina, wanda idan mutum bai samu dama ba zai iya yin kwana 2 kamar yadda za mu zo mu je a gaba insha Allahu. To a nan ne ake yin jamra guda 3, jamratul sugra da jamra alwusta da jamratul aqba. To insha Allahu a yau abin da za mu ɗauka shine nau'o'in abin da ake gabatarwa na addu'o'i, wanda dama mun sani guri ne na ibada da addu'a da kuma neman alkhairin duniya da lahira, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da addu'o'in da za a na yi a kowane gaba daga waɗannan wazaje, kamar yadda muka samu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da ranar Arafa, manzon Allah ya ce shine khairu yawmin tala'at fihi shamsu, fiyayyen ranan da rana ta fito a cikin wannan ranan. Alkhairin wannan ranan yana da yawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu du'a'ikum du'a'u yawmi Arfa, fiyayyen addu'an ku shine addu'an da aka yi ranan Arfa. Sannan ya ce wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ingantaccen hadisi ne. Annabi ya ce kuma fiyayyen abin da ni na faɗa da annabawan da suke gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga anan manzon Allah ya baka addu'an da zaka yi a wannan ranan kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum zai iya ya gwama da nau'o'in addu'o'i daban-daban, yayi addu'a ma iyayensa, sabila da duk wani ɗa na gari to burinsa duk lokacin da ya je zuwa ga wani alkhairi ya fara tunawa da iyayensa, wanda su ne suka zamo masa sila na zuwa duniya, wanda Allah ya yi umarni da kyautata musu da kuma yi musu addu'a. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waqfid lahuma janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To yana daga cikin abin da ake so mutum in ya tsaya a Arafa yayi na nau'o'in addu'o'i, yayi addu'a ma iyayensa. Yana cikin nau'o'in addu'o'i rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, ko kuma rabbi gifirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab, ko kuma rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Wannan duk yana cikin addu'o'in da ake so mutum yana yawan yin su lokacin da ake cikin Arafa. Ba kuma mutum zai haƙiƙi ce bane yayi ta yi har sai ya gaji. A'a, mutum yana yi yana hutawa mutum, sabila da addinu yusrun.
Addini gaba ɗayan shi sauƙi ne, ba wani abin da za a kallafa wa mutum wanda ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yana cikin kuma addu'o'i ma iyaye dukkanin nau'o'in abubuwan da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Wannan duk yana cikin addu'o'in da mutum ake so ya yawaita yin su a wannan wajen. Sannan mutum zai yi addu'a na wato neman buɗin arziki. Misali, kana da duk bukatanka dai, in kana da shi zaka gabatar. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir, tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli, har zuwa ƙarshe. Addu'o'i na neman gafaran Allah, rabbana zalamna anfusana. A'a, addu'o'i na neman tsari daga fitinan duniya, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, rabbana hab lana min azwajina. Waɗannan da addu'o'i duka ana son mutum a daidai lokacin da yake Arfa ya yawaita yin addu'o'i daban-daban, wanda waɗannan addu'o'in za su zama masa alkhairi. An samu daga gurin salihai addu'o'in da ake so mutum ya yi musamman na neman kusanci da Ubangiji. Akwai addu'an nan da yake cikin Dala'ilul Khairat, wanda Allahumma rabbi inna li zunuban fima baini wa bainak wa zunuban fima baini wa baina khalqik, Allahumma ma kana laka minha faghfirhu wa ma kana minha likalkika fatahammalhu anni wagnini bifadlika innaka wasi'ul maghfira, Allahumma nawwir bil ilmi qalbi واستعمل بطاعتك بدني وخلص من الفتن سري واشغل بالاعتبار فكري وقني شر وساوس الشيطان وأجرني منه يا رحمن حتى لا يكون له علي سلطان. Waɗannan addu'o'in salihai sun faɗi amfaninsu da fa'idansu wajen jazabto zuciyan wato mai ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan za mu so mu ɗauki abin daki-daki. Misali, idan muka koma zuwa ga wanda ya ɗauki ihram da niyan zai yi ifradi, ma'ana wanda ya zo shi iya aikin hajji zai yi ba tare da umra ba, shine ifradi ko? To kaga zai zamanto ya shiga garin Makka. In ya shiga garin Makka, abin da zai fara yi, zai yi tawaful qudum. To yaya zai yi yayi tawaful qudum? Da mu dawo zuwa ga duk waɗancan wajibat ɗin insha Allah, kuma da mu bayyana su bi tafsil gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko. To idan mutum ya zo da ifradi, kamar misali daga nan Najeriya na tashi na isa ƙasa mai tsarki da niyyan na gabatar da ibadan aikin hajji kaɗai na dawo, to kaga ina zuwa zan yi mene? Zan yi tawaful qudum. To yaya ake yi? Idan mutum ya saka ihram daga miƙatin da ake saka ihram, ya ci gaba da talbiya har zuwa lokacin da ya zo ƙasa mai tsarki, ya tunƙari ɗakin Ka'aba. To idan mutum ya fuskanci ɗakin Ka'aba, yana kallon ɗakin Ka'aba, akwai addu'an da aka so ya yi. Wannan addu'a shine: Allahumma haza haramuka wa amnuk, faharrimni ala nar wa amminni min azabika yawma tab'athu ibadak waj'alni min awliyaika wa ahli ta'atik. Wannan shine addu'an da ake so mutum in ya kalli ɗakin Ka'aba ya karanta. Shine: ya Allah, ya Ubangiji, wannan shine ɗakinka wanda ka amintar da wannan ɗaki. Ya Allah, ka haramta nama na ga wuta, ka amintar da ni daga azaba ranar da ka tashi bayinka, ka saka ni daga cikin waliyanka da kuma waɗanda suke yi maka biyayya. Aka ce sai mutum ya ƙara da cewa: Rabbi zid hazal bait tashrifan wa ta'ziman wa takrima wa mahabatan, wa zid man sharrafahu wa karramahu mimman hajjahu aw i'tamarahu tashrifan wa ta'ziman wa birra. Sai mutum ya karanta wannan addu'a idan ya hangi ɗakin Ka'aba. Idan ya dace ya shigo ta babul umra, wanda babul umra direct mutum zai tsaya ne kawai wajen Hajarul Aswad. Dama kuma daga Hajarul Aswad da ka saka Hajarul Aswad a hagunanka ne, shikenan daga nan ka kalli Hajarul Aswad ka ce bismillah, Allahu akbar, shikenan sai ka ci gaba da tawafinka. Daga nan in ka zago ka yi tawafi ɗaya, in ka sake dawowa ka yi shauta biyu, in ka sake dawowa ka yi shauta uku. Idan kuma mutum ba ta babul umra ya shigo ba, ya shigo ne ta wani ƙofa, sai ya tsince shi ba kusa da Hajarul Aswad ba, sai ya shiga cikin rububi ya ci gaba da tsawafi har ya zo jikin Hajarul Aswad.
To ba zai ƙirga wannan zagowansan a matsayin ya yi ɗawafi ɗaya ba. A'a, daga duk abin da ya yi nan kawai ziyadatu fa'ida ne. Daga gurin Hajarul Aswad, daga nan ne zai fara ƙirga tashin da ya yi ya zago sau ɗaya, to ya yi ɗaya kenan. To shine ana son mutum in ya kalli ɗakin Ka'aba, wannan shine addu'an da zai karanta: Allahumma haza haramuka wa amnuk, faharrimni ala nari wa amminni min azabika yawma tab'athu ibadak, waj'alni min awliyaika wa ahli ta'atik. Allahumma zid hadha albayt tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahaba, وزد من شرفه وكرمه ممن حجه أو اعتمره تشريفا وتعظيما وبرا. To shikenan, abinda zaka fara shine zaka gabatar da kafanka na dama idan zaka shiga cikin ɗakin Ka'aba, in zaka shiga cikin masallaci, da ka ce: bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li zambi waftah li abwaba rahmatik, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bisultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Zaka karanta wannan addu'a, shikenan sai ka shiga. Daga nan sai tawafi. Ka shigo, ka saka Hajarul Aswad a gefenka na hagu. Na dama an ce ittiba'i za ka yi, shine za ka buɗe kafaɗanka, wato na dama, da ka yafa ka buɗe kafaɗanka na dama ya zamanto yana buɗe. To haka idan ka zo da ka tsaya wajen Hajarul Aswad, daga nan kuma sai ka fara yin tawafi. Tawafin nan da ka yi shi sau bakwai. Ƙwaya uku na farko an so ka yi shi da sassarfa, da sauri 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 sauri. Ƙwaya huɗu sauran kuma ka yi su kana mai tafiya, normal tafiya. Sai dai kuma idan ka samu cunkoso, ba za a so ka cutar da wani ko ka dunguri wani ko ka matsa wani. Za ka yi abu a hankali sabila da kuna gurin Allah ne, kuna guri ne na aminci da ba a son ka cutar da wani da kowane irin nau'in cuta ko ka sama wani fishi a ransa, sabila da duk wannan gurin an haɗu ne falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. An haɗu ne domin a bauta ma ubangijin ɗakin Ka'aba, wanda shine ubangijin sammai, wanda shine ubangijin kasai, wanda kuma wannan wajen ya zamanto alwahda na al'ummar islamiyya na ko'ina. Kowane musulmi daga kowane ƙungiya, daga kowane mazhaba, daga kowane ta'ifa yakan yi intima'i zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma, wanda shine ɗakin Ka'aba. To mutum zai fara yin tawafi, ya fara yin tawafi, dai yi sauri a tawafi na ɗaya da na biyu da na uku. Zai fara da Hajarul Aswad. Bayan ya sumbanci Hajarul Aswad, in ya samu dama ya je ya tsotsi Hajarul Aswad. Idan bai samu dama ba, daga nesa ya yi ishara da Hajarul Aswad, sai ya sumbanta, sai ya ce bismillahi wallahu akbar. Wannan shine addu'an da ake yi. Wasu kuma sun ƙara da cewa Allahumma imanan bika wa bi kitabika wa bi rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ja'alni min ahli ta'atika. Wannan dai addu'a da wasu suka kawo, suka ce mutum in ya sumbanci Hajarul Aswad zai karanta, amma dai mafi sauƙi da ka ce bismillahi wallahu akbar. Wannan shine abin da duk lokacin da ka juyo Hajarul Aswad abin da zaka karanta kenan. Akwai wajen da ake ce masa Arrukunul Yamani, wanda Arrukunul Yamani tazaransu kaɗan ne tsakanin su da Hajarul Aswad, wanda idan ka zo Arrukunul Yamani, wasu sun ce an so shi ma ka sumbance shi, amma ba da ka je ne ka yi kokowa wajen muzahama, a'a, in ka zo ka ɗaga hannu. Amma wasu kuma sun ce baya cikin sunna ɗaga hannu a wannan wajen, kawai idan mutum ya zo ya wuce, ba a tsayawa a yi addu'a a gurin, amma an ce za a ce bismillahi Allahu akbar da ka faɗa idan ka zo daidai Rukunul Yamani, amma ba da ka je ka sumbance shi ba. Sannan an so mutum a tsakanin Rukunul Yamani da Alhajarul Aswad ya karanta wannan addu'an: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya, wannan dai addu'a wanda kowane musulmi ya iya. Ya Allah, ka bamu mai kyau a duniya, ka bamu mai kyau a lahira, sannan kuma ya Allah Ubangiji ka kiyaye mu daga azaban wuta. To wannan addu'an ana son tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, amma babu wani addu'a mu'ayyani wanda shi aka ware aka ce shi mutum zai na yi lokacin tawafi. A'a, duk addu'o'i mutum zai hadarto da su yana yi. Duk karatun Ƙur'ani idan ka tuna za ka karanta, duk ayoyin neman kusanci da Allah za ka na karanta su, duk wani abin da ka san Allah yana so to za ka na yi, amma ba za ka ɗaga murya Domin ka cutar da wani ba, za ka na yi da muryanka ƙasa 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 ƙasa. Idan ka zo Hajarul Aswad, in ka samu daman da ka sumbanta, ka sumbanta. In baka samu dama ba, kar ka je wajen kokuwa, ka ɗaga hannunka kawai ka yi ishara zuwa ga Hajarul Aswad ɗin, sannan ka ce bismillahi Allahu akbar. Daga nan idan ka yi zaga sau bakwai, idan ka yi wannan sab'atu ashwaq ɗin, me ya rage? Abin da ya rage maka shine ka zo maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim yana nan a gefe wajen da tambarin kafan Annabi Ibrahim, wajen yana ɗan rufe da glass hakan nan da ka ga an sami shi koren wuta. To wajen maqamu Ibrahim ɗin nan idan ka zo, za ka karanta wannan ayan: wattakhizu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Amma wasu sun ce da ka takaita ne kawai ka ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla ko wattakhazu min maqami Ibrahim, duka an karanta shi da kira'o'i mabambanta. To in ka zo ka faɗi wannan aya, sai ka je gefen maqamu Ibrahim, sai ka fuskanci alƙibla. Wasu da dama sukan je in da su yi sallan nafilan da ake sai su fuskanci maqamu Ibrahim. Ba maqamu Ibrahim ake fuskanta ba, a'a, akan je jikin maqamu Ibrahim ne sai a fuskanci alƙibla. In an fuskanci alƙibla sai a yi nafila raka'a biyu. Wannan nafila raka'a biyu, raka'an farko zaka karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a na biyu zaka karanta Fatiha da kuma suratul Ikhlas, wanda shine qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Daga nan sai kai gurin Zamzam. Da ka ga da akwai wato gora-gora na Zamzam da yawa an kewaye wajen da shi. To sai ka je gurin Zamzam, sai ka zuba Zamzam, sai ka sha. Abin da ya rage sai ka shafa a kanka, ka shafa a fiskanka. Lokacin da ka sha Zamzam, da ka hadarto da duk bukatun da kake da shi na duniya da lahira, sai ka karanta a wurin. Salihai dai magabata sukan karanta wani addu'a, wato wanda wannan addu'an ya ɗauke godiya ma Allah da sana'i ma Allah da yaba ma Allah da kuma neman tsarin sharrun duniya da lahira. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akhiz bil jarira wa lam yahtiki sitra, ya azim al-afwi, ya hasan at-tajawuzi, ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha, ya rabbana wa sayyidana wa khaliqana wa maulana, nas'aluka alla tushawwiha khilqatana bi bala'i dunya wala bi azabil akhirah. Addu'o'i dai da yawa. Ka roki Allah ilimi, ka roki Allah lafiya, ka roki Allah zuri'a mai albarka, ka roki Allah kuɗi, ka roki Allah mata nagari, ka roki Allah duk abin da ka tuna a ranka a lokacin inda ka sha Zamzam, ka roki Allah ka faɗa. Sai ka sha, abin da ya rage sai ka shafa a fiskanka, ka shafa a kanka, ka goga a jikinka. To daga nan sai ka tafi mas'a a wajen as-sa'yu baina safa wal marwa. As-sa'yu baina safa wal marwa direct zaka ga abin da zai maka ishara zuwa ga gurin, wanda dutse ne Safa da Marwa, amma a yanzu gurin gaba ɗaya yana rufe ne da tile. Dutsen ma kansa an rufe shi ne da glass kawai, amma da ka ga ishara na ka hau kan Safa, da ka ga ishara na ka hau kan Marwa. To kana fuskanta, da ka fara ne da Safa. Kana zuwa kan Safa sai ka karanta wannan ayan: Bismillahir rahmanir rahim, inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja albayta aw itamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima, faman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Kana karanta wannan ayan sai ka fara sa'ayi. Idan ka fara sa'ayi, akwai wani gurin da zaka ga an sa green ɗin wuta. To daga wannan gurin sai ka fara sassarfa, sai ka fara sassarfa sassarfa kamar 440 kenan. Sai ka shige wannan gurin kuma sai ka ci gaba da yin tafiyanka. Idan ka je ka hau dutsen Marwa, shikenan sai ka ce bismillahi Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, nasara abda wa anjaza wa'ada wa haddama al-ahzaba wahda, Allahu akbar. Shikenan sai ka shige, sai ka ci gaba da yin addu'o'i da karance-karance, sai ka sake zuwa Safa. Kaga idan ka taso daga Safa ka zo Marwa, kayi ɗaya kenan. In ka tashi daga Marwa ka je Safa, kayi biyu kenan. Ba wai zagowa da kai sai ka zago ka je Safa kayi ɗaya. A'a, idan ka zo Safa kayi ɗaya, idan ka je Marwa kaga da ka zaga shi ma sau bakwai kenan. Amma insha Allahu da mu tsaya a nan sabila da lokaci. Wani sati ko in ce karatu na gaba, insha Allahu za mu bayyana yadda mutum zai cika ibadan Na tawaful qudum insha Allahu, sai kuma mu je zuwa ga abin da za mu karanta shi a gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi iza masha fil barri al akfari ta'allaqat al wuhushu bi azyalihi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.